Bismillahir Rahmanir Rahim. Garari kashi na 7. Umaima dai kasa magana ta yi saboda takaici, sai ga hawaye na sulaluwa daga idanunta. Jar ƙasa ce face-face a jikin farin hijab ɗin. Ganin hawaye a idon Umaima ya sake ninka ɓacin rai a wajen Asiya. Ta ɗago kai don ta ninka masa wata mai ɗacin, ga mamakinta sai gani ta yana ja da baya. Asiya ta ce, "Wallahi ba zan saurara maka ba. Kama dawo ɗin." Ta zuba wa motar ido har ya dawo daidai inda suke. Kakin da ke jikinsa ya saye mata kwarjini. Bare shi kansa, kwarjinin ta hanga a idonsa. Hakan bai sanyaya jikinta ba. A shirye take ta faɗa masa koma menene, in dai shi ma zai ji zafi a ransa. Ya sauke ajiyar zuciya, ya jima bai ga wanda ya dubi tsabar idonsa ya masa irin wannan kallon ba, bare wannan muguwar addu'ar da bai taɓa cin karo da ita ba a rayuwa. Wannan dalilin ya sa shi juyawa, kalma ɗaya ya niyyar faɗa musu, "Ku yi haƙuri." To, amma yanayin kallon da take masa cike da tsiwa da tsana. "Ke ashe ba ma ke na ɓata ba, kike wa mutane tsiwa da surutu kamar taɓaɓɓiya." Cikin dakiyar murya ta ce, "Gwara ka ɓata ni da ka ɓata Umaima a sabon hijab ɗinta, kalli abin da kai mata." Ita kan Umaima tun da ta gan shi kwarjininsa ya firgita ta, wannan ko ɗan sanda ne to babba ne, ko kwastam ne, ko ma dai wani irin mai ɗamara ne to mai babban matsayi ne, ga yanayinsa ya nuna hutu zalla a jikinsa. Tun da ya tsaya a gabansu, ƙamshi ne kawai yake tashi, gaba ɗaya kwarjininsa ya tsorata Umaima. Ta ja hannun Asiya da ke zazzaga masa masifa tana cewa, "Haba malam, dubi abin da kai mata." "Kyale shi yaya Asiya, kin san masu mukami a garin nan ba adalci gare su ba, kada ya sa mu samu kanmu a cikin halin da ba za mu iya fitar da kanmu ba. Ko ma me zai mana sai dai ya mana, amma ba zai yi ya mana laifi mu ja baki mu yi shiru ba saboda muna tsoron sharrin da zai mana a gaba." Umaima ta share kwalla da bayan hannunta, "Dan Allah ki yi shiru yaya, kada hankalin mutane ya koma kanmu. Wallahi duk gaskiyar da muke da ita shi za a bawa haƙuri, mu kuma duk abin da zai faɗa a kanmu dole a yarda." Asiya ta yi shiru, ita ma share ƙwallar take. Har lokacin yana tsaye ya kuma tsira musu ido, yana kuma juya maganganun da Umaima take yi kamar raɗa. Ya dinga jin wani irin yanayi na shigarsa, wanda ya sa ya gaza kowane irin tunani, komai nasa ya tsaya cak. Kalaman yaran kaɗai ke yawo a tsakiyar kansa. Sai zuciyarsa da ke tsananta ɗaci, yanayin kasala kuma ya hana shi kataɓis. Da nan nauyin jiki ya soma tafiya cikin motarsa har zuwa gidansa da ke Airport Road. Cikin rukunin gidajen 'yan sanda, yana shiga harabar gidan ya hango yaransa a shirye tsaf suna tsalle-tsallensu. Tana taku kaɗan kamar wadda jiri ke ɗibar ta. Ya fito daga motar da sauri ya taro ta, haɗe da faɗin, "Subhanallahi, kamar dole, Jidda baki da lafiya?" Dole ne fitar Amir Abba. Ya kwala wa yaransa kira, "Ku zo nan." Ya rungume ta a hankali yana faɗin, "Is okay." Za ta yi magana ya ɗora ɗan yatsansa akan leɓenta. "Ki yi shiru na ce, mu shiga ciki ko?" Bata musa ba, amma sai ga hawaye akan fuskarta. Bai hana su zuba ba, don ya san yadda take ji a yanzu. Ko da kukan baƙin ciki, to har da na farin ciki, saboda bata yi zaton dawowarsa a yanzu ba. Ba su tsaya ko ina ba sai kan gadon baccinta. Da kansa ya janye mayafin da ta yi lulluɓi da shi, ya gyara mata filo ya kwantar da ita, kamar dama kwanciyar take buƙata. Ta takure, ta rungume filo, hannunta ɗaya akan goshinta. Ciwon kan da yake addabar ta bai saurara ba. Su Abba suka shigo suna cewa, "Mama, ki zo mu je unguwar." Ya ɗora hannunsa akan leɓensa alamar ku yi shiru, sannan ya nuna musu ƙofar fita. Suka fita daga ɗakin. Ya riƙo hannunta, "Yunwa ko?" Bata ba shi amsa ba, sai ido da ta bi shi da shi na tsananin mamaki. Wai Muktar ne wannan ko mafarki nake? Ya san abin da ke damunta, don haka bai jira amsar ta ba. Ya miƙe haɗe da faɗin, "Ina zuwa." Yana fitowa ya haɗu da yaran sun nutsa kan kujera suna murza ido alamun kuka suke. Ya durƙusa ya riƙe hannun Abba, wanda shine babba, zai kai shekaru 6. Umar shine ainihin sunansa, wanda ya ci sunan mahaifinsa shine ake kiransa da Abba. Sai Amir ƙaninsa da ke da shekara 3, wanda ya ci sunan kawunsa Usman. Ya ce, "Haba Abba na, kai ne babba kuma ka sa ƙaninka a gaba kuna kuka?" Ya miƙe, "Ina kuke son zuwa?" Da sauri suka haɗa baki, "Gidan Gwaggo." "To na ji, kirawo min direba ya kai ku." Nan da nan suka fita suna tsalle. Kar ku manta ku danna mana subscribe sannan ku yi like don samun cikakkun labaranmu.